Da uwar mijin nan take shiga take fita, take ta faɗa irin akan mijin ya ƙara aure. Wannan shine yasa na fahimci shine dalilin da yasa duk jikinsu yayi sanyi da suka san da cewa uwar mijin nan nata zata zo. Shine yasa jikin ɗan yayi sanyi da ya san mahaifiyanta zata zo. Wato dai idan ta zo gidan tana yin masa faɗa ko tana musu faɗa akan rashin haihuwan da basu samu ba, sannan tana yunƙurin akan ya ƙara aure. To wannan shine ina ga dalilin da yasa duk jikinsu yayi sanyi da suka ji zata zo. Ta ini a wannan gidan dai sai domin sai ƙarfe 4 na yamma ta shirya tace zata wuce, sannan direban ta ya ɗauke ta ya wuce da ita bayan ɗanta ya mata rakiya. Sannan uwar ɗaki na ma ta haɗa mata jaka guda na abubuwa, ni dai ban san me yake ciki ba, na ga dai ta sauko ne da su. Tace, "Umma, ga wannan." Sannan mahaifiyan tace, "To an gode, Allah ya saka da alkhairi." Sannan take tabbatar wa ɗan da cewa, "Ka dai ji me na faɗa maka?" Jaddada masa da cewa, "Ka dai ji me na faɗa maka? Idan har kuka cika shekara 6n nan shiru, a gaskiya dole ka ƙara aure, domin ba zai yiwu ba. Idan har ba za ku iya rabuwa ba, to gwamma ka ƙara aure ka samu rabo a gurin wani. Shekarunka ƙara tafiya suke, ba wai raguwa yake yi ba. Na matanka ma ƙara tafiya suke, ba wai raguwa yake ba. Ni kuma ina so na ga ƴan jikokina, don haka zan bar ku. Idan har shekaran nan 6 kuka yi anniversary ɗin shekara 6 shiru, gaskiya dole ka ƙara aure." Ya ce, "To shikenan Umma, Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi." Ta ce amin, sannan ta sa kai ta fita. Mu kuma muka bi ta da tsaraban da aka haɗa mata, muka sa a boot ta wuce. Bayan ta wuce ne uwar ɗaki na tayi wani irin ajiyan zuciya. Ni dai ban ce komai ba, muka shige ciki domin kikkimtsa irin gurin da aka ɓaɓɓata. Muka kimtsa ko ina, naje nayi wanke-wanke, na haɗa komai, sannan ta shigo kicin ta zo ta fara hada-hadan girki. Mijinta shima ya tafi masallaci, sannan ya ce mata daga masallaci akwai inda zai je sai ya dawo. Ta ce mishi to sai ya dawo. Bayan fitansa ne ta fara bani labarin abubuwan da ya faru tsakaninta da uwar mijinta. Sannan take tabbatar min da cewa uwar mijinta tana takura mata maganar haihuwan nan. Na ce mata, "To anty, kin ce kun je asibiti an ce lafiyan ku ƙalau." Ta ce min, "Ba fa haka ba ne fa. Gaskiya da muka je asibiti an tabbatar mana akwai matsala. Domin ina samun ciki, ba wai bana samun ciki ba ne. Amma kuma ko da wani lokaci idan na samu cikin nan yana wata 1, wani ma baya kaiwa wata 1 nake yin ɓarin sa." Ta ce kin ji matsalan kenan, amma a koda yaushe muna tabbatar mata da cewa babu matsala kamar yadda likitoci suka faɗa mana. Amma fa ƙarya muke mata, sannan wannan ƙaryan da muke mata ɗanta ne ya ce mu dinga yi sabida shi baya son maganan ƙarin auren nan. Ya ce ya fi son ya zauna da ni ni kaɗai. Ko ni ma na tabbatar masa da cewa ya yi aurensa, ni zan zauna da kowace kalan mace ne zai kawo, domin ina son mijina sosai. Don haka duk wani abun da yake so ni ma zan taya shi so, amma ya nuna min kar na sake masa wannan maganar, domin shi yana so na a haka, ko babu ɗa zai iya zama da ni. Amma gaskiya uwar mijina da ƴan uwan shi suna takura min. Wannan ma abun da uwar shi tayi kaɗan ne. Sai kin ga idan yayyinsa mata suka zo, sai kin ga yanda suke yi da ni a gidan nan. Har bana ƙaunar yayyinsa su zo. Wani lokaci idan muna tare, idan na ji za su zo, yanda nake yi ma wasu sai su yi tunanin ko irin bana son ƴan uwan mijina ne. Ba wai bana son su ba ne, kawai yanda suke takura min ne akan maganar haihuwa. Hasali ma sun san ba ni nake bawa kaina wannan haihuwan ba. Sannan na taɓa ɓari, balle a ce ni ɗin juya ce. Na ce mata, "Kar ki damu anty, zan ci gaba da taya ki da addu'a, Allah ya kawo nagari mai albarka." Ta ce min amin. Ta ce da ni amin, sannan muka ci gaba da yin ayyukan mu da muke yi har muka gama dai babu mai cewa komai. Ta ce, "Kin ga fitan shi nan, na tabbata damuwan mahaifiyarsa ce ya masa yawa, shi yasa ya ce min zai fita ya je ya dawo. Ba wai zai yana da gurin zuwa ba ne. Yana da abokanai, ba wai bashi da abokanai ba ne, amma mijina ba mai cika son shigan mutane ba ne. Hasali ma idan yana gida ya fi son ni da shi mu spending lokuta tare gaba ɗaya, sabida kawai domin yana ce da ni irin zaman da muke yi idan har yana yawan fita ba za mu samu fahimtar juna ba, amma yanda muke zama tare muyi hira muyi komai tare yana ƙara shaƙuwa, sannan yana ƙara soyayya." Na ce mata eh haka ne, duk da ni ban taɓa soyayya ba, amma kuma na san haka ne tunda ni yanzu ba yarinya ba ne, aƙalla na kai shekara 22. Na ce mata eh haka ne. Ta ce to kin gani, to damuwa ne yayi masa yawa shi yasa ya fita, kuma baya son na gane damuwansa na damu, shi yasa ya ce min bari ya je ya dawo. Sannan ta ce mu je dining mu je mu zauna. Muka wuce muka je dining muka zauna, muka ci gaba da hirar mu a can. Har dai yamma tayi muka da irin wannan abun masu kuɗin a yi girke-girke a saka a cikin fridge ba, tana yin komanta fresh ne idan ka cire su irin miya da su stew da sauransu.
Domin wannan takan yi su ne ta zuzzuba a robobi ta saka a fridge. Sauran in dai kuma abinci kamar shinkafa, spaghetti, wani abun, sai dai kawai ta yi. In dai miya take da buƙata, kowane variety akwai shi a cikin fridge ɗin, sai dai a ɗauka a ɗiba a yi microwaving ko kuma a yi warming. Sauƙin aiki kenan. Haka muka yi girkin nan, shinkafa muka dafa a ranar, white rice. Kaɗan ma ta yi, domin na ga kamar duk ba su da appetite, daga ita har mijinta. Har muka zo cin abinci da daddare, still ba su riga da sun jikinsu ba. Domin gara da ita ma da mijin ya fita mun samu mun yi hira, amma da ya dawo shi ma har yanzu akwai alaman damuwa a tattare da shi. Don haka ba mu wani yi hira ko su ja ni da hira ba, duk na ji ni a takure. Ba yanda na saba jin mutanen nan ba. Haka nake ta addu'a a zuciya na, na ce Allah dai ya ba wa mutanen nan ‘ya'ya na gari. Domin gaskiya wannan babban damuwa ne a ce irin yanda ba su da ‘ya'ya ga kuma uwan miji tana takura musu. A gaskiya dole su shiga cikin damuwa. Ni kaɗai nake zance na a zuciya na. Muka gama cin abinci na tashi na shiga ɗaki, su ma suka haura sama, domin muna gama cin abinci suke haura sama, tunda suna da komai da komai da za su buƙata a sama. Ni ma na wuce ɗaki na. Bayan shiga na ɗaki ne na kira mahaifiya na muna hira, take tambaya na uwar ɗaki na, nan nake jaddada mata abin da ya faru a gidanmu a yau ɗin. Tace Allah sarki, zan saka su a cikin addu'a na. Allah ya ba su nagari masu albarka. Ai wasu ‘ya'yan ma wallahi da su gara baka haife su ba. Wani jinkirin alkhairi ne. Nace mata haka ne, amma ai ba kowa ba ne ya fahimci hakan. Tace eh, haka ne. Wannan uwar mijin ai tayi haƙuri, domin da wasu talakoki ne irin mu, kin san talaka da zafin rai. Da wani talakan ne ma ba ƙaramin takura mata za su yi ba, da ma an sa ya sake ta tun da jimawa. Amma da yake dukkaninsu masu kuɗi ne, suna yin abun ne da abun nan da lura, sannan suna amfani da ilimi wajen yin abun. Da wasu talakokin ne ai da sai ta fi haka shiga tashin hankali. Ga zafin talauci, ga takuran ‘yan uwan miji akan bata haihu ba. Nace haka ne. Mahaifiyana ta ƙara da cewa Allah ya sa haka ne yafi alkhairi. Nace amin. A nan take sake tabbatar min ai ma sun tura mata kuɗi gaskiya, domin ko da yaushe suna tura mata kuɗi a account akai-akai. Nace la Umma, ai basu taɓa faɗa min ba. Tace ai ban san basu taɓa faɗa miki ba, amma gaskiya suna ƙoƙari suna tura min kuɗi akai-akai. Nace ni ma ko kin ga kuɗin albashi na suna tura min duk lokacin da wata ya ƙare, sannan ma ba ma daidai wannan albashin suke tura min ba, suna ƙarawa. Duk da na riga da na faɗa mata a baya, nake sake tabbatar mata, domin na sanar mata sun buɗe min account, suka ce na dinga tara kuɗi na a ciki. Kuma umma na ta san da cewa sun ɗauki nauyin karatun ƙanina. Haka dai muka ci gaba da musu addu'a, muka gama waya, sannan ta ce min na yi alwala sannan na yi nafila na roƙa musu Allah. Na ce mata eh, zan yi. Bayan ta kashe waya na yi alwala, na yi nafila na, na ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba su ‘ya'ya na gari, domin ko don kyautata min ɗin nan da suke da ni da ‘yan uwana, dole na hana kaina bacci domin musu addu'a sannan na roƙa musu Allah. Domin samun ci gaban wannan labarin, ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, sannan ku danna alaman ƙararrawa duk lokacin da na yi posting ku sani. Zan ci gaba da posting ƙarshen wannan labarin, sannan insha Allahu gobe zan ƙarasa mana wannan labarin. Za ku san dalilin da yasa ake kiranta budurwa mai ɗa da kuma alkhairin da waƴannan mutanen suka yi mata a rayuwarta bayan wanda suka yi mata a baya. Allah ya sa mu dace, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.